Ko? To alhamdulillah, a wannan karatu na wannan shekara kuma ya tsaya a nan. Abinda mun ka faɗa daidai Allah shi ba mu ladar, wanda mun ka kuskure Allah ka yaye mana. Na farko ina godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya ƙaddare ni nisa muka yi na a wannan bagire, bagire na mahaifina a wurin karatu, a Sheikh Muhammadu Siraju Rabi'a. Allah shiga wata mai. Ina son in sanar da jama'a cewa ina tare da malam ga waɗanda ke iya abin nan bincike. Tun 1978 nake tare da malam. Na fara aza littafi na wurin Malam Muhammadu Sirajo a 1998. Sannan kuma a wannan lokaci muna tafsiri da shi, tun muna karanta sawi, ana karanta Jalalaini a haɗa da sawi da sauransu. Har a 1980 Allah ya kai mana da rabin 1978, 1980 daidai Allah ya shiga wata mu malam littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'ani ya hito. Saboda haka an ka rarraba wannan littafi, ni ma ina cikin waɗanda an ka ba. Mun ka zanna gaban malam muka sauke shi. Alhamdulillah, bayan wannan malam ya tura ni in yi tafsiri a wajen 1987 haka, ya tura ni can GRA in yi tafsiri. Sannan kuma malam ya tura ni in yi tafsiri a MSO, wata ƙungiya ta mata wadda malam ke tafsiri, ya tura ni in yi tafsiri a wannan wuri. Alhamdulillah, kuma malam yana karantar da mutane littafin Attajul Jami'u lil Usul a wancan tsohon masallaci namu. Malam ya ɗauki wannan littafi ya bani, ya ce in ci gaba da karantar da shi. Alhamdulillah, malam yana karantar da littafin Fawakihud Dawani, sharhin Risala. A wannan wuri malam ya bani wannan littafi, yanzu haka yana wurina, ya bani shi in ci gaba da karantar ma mutane da shi. Malam yana karantar da a wannan masallaci, a wannan wuri, shina karantar da littafin Minhajul Muslim. Malam ya bani wannan littafi ya ce in ci gaba da karantar da shi. A wata rana da aka gayyaci malam a Talatan Mafara domin shan ruwa tare da tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Abdulaziz Yari, ina gida malam ya aika an ka kira ni, ya ce gobe kai za ka yi tafsiri a masallaci. Sai ni ji malam ya ɗora min wani nauyi mai wuyan gaske. To alhamdulillah muka zo muka yi. Bayan wannan malam ya bani shekara guda ma lokacin da ya ta aikin umra a cikin azumi, na ci gaba da wannan karatu alhamdulillah. Bayan wannan da ni da malam mun samu aikin umra cikin azumi, malam ya kirawo ƙanina Malam Ibrahim Salih ya ce zo ci gaba da wannan karatu. Bayan mun dawo malam abin yana da nauyi gare, yana so ya zo ya yi, amma kuma akwai rashin lafiya. Malam Ibrahim ya ci gaba da wannan karatu kamar malam Nana. Alhamdulillah, Malam Ibrahim Allah ya jarrabe shi da haɗari, ya samu matsala wanda ga yanzu muna fata Allah shi ba shi lahiya don girman Alkur'ani, ya zan baya iya wannan karatu. Ba rawar haka ana gobe za a rage karatun nan Allah ya kama Malam Ibrahim jarabawa. Alhamdulillah, malam ya aika gida ya ce a kira ni, ina zuwa ya ce min to kai za ka ci gaba da karatu. Ni ce alhamdulillah. A wannan shekara da muke ciki, bayan malam ya kwanta asibiti, Allah ya ba shi sauƙi ya dawo gida, malam ya sa an kirawo ni, na zo wuri ne ni zauna gaba ne, ya ce shehin malami ka je ka yi nazari ga aiki nan na ban ma, ka ci gaba da wannan aiki. Ya ce to malam, in Allah da zai yi bakin gwargwado na. Malam ya mana wa'azi, ya yi mana wasiya cewa shi dai in ya bar duniya, don malam lokacin da mahaifiyar shi ta rasu cikin azumi ne, amma mahaifiyar shi ta rasu tana bayan an kai ta an dawo, sai da an ka zo an kai karatu wannan rana.
Kuma malam ɗin shi ya karatu. Don haka ya ce ko shi ya mutu ka a karatu, a zo a yi karatu. Shi yasa ranar da malam ya rasu, wallahi Allah ɗaya san abin da muka ji cikin zuciyarmu. Amma tun da ubanmu ya ce a yi karatun nan, mu ko sai mun yi shi. Alhamdulillah, mun kai wannan karatu, mun ka abin nan. To Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar malam. Allah shiga wata mu malam. Allah ya shiga malam, Allah ya mashi rahama. To don haka wannan nauyi da malam ya ɗora muna gashi mun aji, sai dai muna son mu gaya ma jama'a, jikin malam shi ya bar duniya, amma aikin malam yana. Don haka duk wani abin da aka san malam na koyarwa, in Allah ya yarda za mu ci gaba da koyar da shi, in Allah ya so ya yarda. Duk ranakun da an ka san malam ya samu mutane na karatu, to in Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan bakin gwargwado. Yanda Allah ka yi ma malam arziki ya bar waɗanda za su gaje shi, ya Allah kai muna irin wannan arziki. Kaula alhamdulillah, mun gode ko mun gode. In yanzu ni tashi da ina da ɗan ɗan da zan sa ya ci gaba da wannan karatu, za ku ji ma ya dame ni da wannan aiki. Ga Dr. Bello Jamba kuna, ga sauransu nan da yawa, ba mu san iyakarsu ba. Allah saka mai da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko shakka babu, idan shekara 50 aka yi ana tunawa da ayyukan alkhairi wanda Sheikh Sirajo Muhammad Rabi'a Gusau ya gabatar, kama daga harkar shi ta karantarwa ta zamantakewa, babu da za a yi raɗaɗin rasuwar malam da cikin zukatanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, muna tawassuli da ƙauna da soyayya tsakanin Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah shi gafarta wa malam shi da dukkan sauran al'umma musulmi baki ɗaya. A kamar yadda aka faɗa, yau muna ranar 27 ga wata, kuma za a rufe tafsiri. Za mu gayyato mataimakin shugaban kwamitin masallaci, Alhaji Ali Umar Mai Riga, domin ya tofa albarkacin bakinsa. Daga nan za mu gayyato Dr. Bello Muhammad Jambako, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban malam kuma malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke nan garin Gusau, domin gabatar da jawabi a abin da ya sauka. Alhaji Aliyu Umar Mai Riga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana, kuma Allah ya wanke mana bakin ciki. Wanke bakin ciki shine malam ya bar baya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mataimakin shugaban kwamitin masallaci na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Rabi'a Gusau kenan, Alhaji Aliyu Umar Mai Riga. Kafin gabatar da Dr. Bello Muhammad Jambako, a Dr. Bello Jambako.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana mai tarin albarka, rana mai wato tarihi. Abu na farko, an ce yi magana gaban malamai na, kuma gaban har kakanni na ma, kuma ga malami da saya nan zaune. Wannan abu ne mai matuƙar wahala gare ni. To tun da malam ya ce yi magana, dole sai na yi. Muna addu'a subhanahu wa ta'ala ya saka ma malamin mu da alkhairi. Abu na farko, wato malam ya faɗa mana takaitaccen tarihi na fara wannan aiki na da'awa. Kusan da malam ya shekara da ya fara tafsir, ina jin da ni da arama duk ba mu duniya. To shekara 70, shekara 47 aka faɗa. To kuma wannan matashiya ce, kuma wannan ƙalubale ne zuwa gare mu matasa.
Matsayinka na matashi, yanzu ka ji malam sanda ya fara mai da'awa a zuwa yanzu, kuma ga inda malam ya kawo. Mun taƙaice alaƙar malam da malamin shi, wato mu kuma kakanmu a Shek Siraji Muhammad Musa, Allah ya shi da rahama. Da haka a cikin wannan magana da malam ya yi, zai yi tsokaci guda biyu matasa. Matasa, abu na farko, mu sani kana matashi dama ce Allah ya baka. A farkon tafsirin da malam ya yi, malam ya karanta mana aya: wa yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'at fa inna Allaha shadidul iqab. Da haka matashi, samartakar kada Allah ta'ala ya baka ni'ima ce. To wace hanya za ka bi gode ma ni'imar da Allah ya shi ne ka washe ma kanka haushi ka yi karatu. Ko wannan karatu in kai fa kanka kawwa, wannan karatu in kai kayi ne don mi? Domin kanka. Wannan shi ne lokaci na farko. Wannan karatu, matashi, wajibi ne ka kalli unhwani za ka yi kanka da farko, ka kalli unhwani za ka yi al'umma, sannan kalli kuma aƙibar rayuwarka. Yanzu malam da wani suna karatu lokacin shekara 47 baya, malam ai matashi ne. To amma da yawan wanda samartaka shi da damar da Allah ya bashi, ya gina rayuwar shi na mi ta neman ilimi. Yanzu ga shi nan mu da ku da aljannu ma da a cikin suna mi suna unwana. Da haka matsayin ka matashi, ƙalubale ne wanda ka kalli rayuwarka a yanzu, wanda da hake a ciki, aikin da ake a ciki, matsayin ka na matashi, kana so Allah ya shiga a ciki? Idan ba ka son Allah ya shiga, ka canza hanya. Abu na biyu, wannan challenges ne zuwa ga dukkanin al'umma, da matashi da tsoho da kowa. Wannan mukalli kenan, Allah shi da ƙa'ida, jama'a. In ka bi hanya ta neman shiriya, Allah zai shirya ka, zai taimake ka. Haka in ka bi hanya ta iskanci, ta lalaci, sai Allah baka ka adalcin shi. Allah ya gaya mana: wallazina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wa'inda suka nemi Allah ya shiryar da suwa, sai Allah ya ba su hanyar shirya, kuma sai Allah ya tabbatar musu da mi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kissa Annabi Musa, Allah ya faɗa mana: falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Sai suka karkace ma Allah, suka bar hanyar da Allah ke so su bi, sai Allah ya karkatar da su masu da hanya wannan hanyar su. Da haka ina kira ga matasa da sauran cewa ita ko wannan hanya tarbiyya ce. Dole ka azanta akan tarbiyya, uba dole a shi akan tarbiyya. Wannan shi ne sako na mafi wato karanci zuwa ga matasa. Mu kalli wannan rayuwar, akwai buƙatar mu gina kanmu da ni da ilimi. Yanzu mu diba abun baƙin ciki, abun ban haushi, sai ka isko matashi shina labarin ƙwallo, ya san dukkanin ƙwallon nan ne, amma ka tambaye shi annabawa Allah 25 ya yi, sai ce bai sani ba. In ka tambaye shi ulul azmi, sai ce bai sani ba. Kaga to wannan shi na cikin abin da ke ba da tsoro, shi na cikin abin da ke tsoro ko shi kaga matashi bai karatu, bai sana'a, kawai ya koma shi na zaman banza, zaman bin yan siyasa. Wallahi tallahi, wannan wanda ba wanda kawai ba ce. Daga sako na farko, matasa, wallahi muna da muhimmanci. Yanzu da malam bai karatu ba, da babu wani wanda da wakiltar malam, da Allah ya za mu ci yanzu. Alhaji Aliyu, Allah saka mashi alkhairi, sai kalma guda, kalma in za mu rubuta ta, mu da ke ɗalibai masu bincike, wannan kalmar da ya faɗa kalma ce ma'ana da yawa. Ya ce mun gode ma Allah da ya shahe muna baƙin ciki, ko ya shahe muna baƙin ciki. Yau da a ce malam ya bar duniya, babu wanda zai gaji malam, duk matasan suka yi da malam ba su karatu ba, to Allah ya za mu ci aiki. Don haka ɗan uwa matasa, mu yi ƙoƙari daga yau ka ƙulla ɗaya, to ka ƙulla niyya cewa kafin shekara mai zuwa da iko Allah ka da ta yi gona Qur'ani. Kafin shekara mai zuwa ka ƙulla cewa in Allah ya kasa wasu littafin ilimi, wannan da iko Allah matasa in suka yi wannan niyya, alkhairi zai ga wannan al'umma. Saƙona na biyu shi ne zuwa ga al'umma gaba ɗaya. Wani irin tanadi kuka yi Wannan al'umma ta zama akan sunna ta Annabi Muhammad, ta zama akan ilimi. Shi harkar ilimin nan ne ba aikin malamai ne ba ne, harkar ilimin nan ne ba aikin alamomi ne ba ne, harkar da wannan ne ba aikin shugabanni ba ne kawai ba. Kowa kowa da Allah ya ba damar duniya, wallahi wajibi ne cewa addini ya ci gaba. Allah zai tambaye ku, wallahi tallahi Allah zai tambaye ku duka, da kai da Allah ya ba ilimi, da wanda Allah ya ba kuɗi, da wanda Allah ya ba wata sana'a, da wanda Allah ya ba ƙarfi. Allah ba cewa yayi wabta fi ma ataka Allahu daral akhirah. Wannan ayar malamai da ake da masu kuɗi da ake, duk komai Allah ya baka tana cikin wannan aya. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nema da abin da Allah ya baka ina gidan lahira. In kana da kuɗi, babu ne ka ji daɗin kuɗin ka, amma ka gina addini, ka taimaki addini, ka taimaki masu addini, ka ɗauki nauyin karantar da addini. Haka nan in kai malami ne, ka karantar da addini. In kai mai ƙarfi ne, to zo ka sa ƙarfin ka yake addini ka gidan lahira. Don haka wajibi ne mu kalla mu jibi wannan al'umma cewa tana da buƙatar a yanzu mu kula da wannan addini. Yanzu addini da kawai da shi ake wa makirci, a ga cewa matasa sun lalace, a ga cewa addini an bar riko da shi. Wannan babban ƙalubale ne. Shugabanni suna iya kai su, amma har yanzu suna buƙatar mu taimakon al'umma, taimako na ciyarwa, taimako na kuɗi, taimako na mai shawarwari. Allah ta ba su dace. Don haka na ce ba zan yi magana ba saboda gaban malamai na nake domin da wannan ɗan saƙo da muka faɗa, ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari lalle wannan addini mu bi shi akan yadda Allah subhanahu wa ta'ala tsara shi, akan yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsara shi. Wani tsari ya mashi? Tsari ne guda. Ni da kai sai mun samu gama lafiya. Shi ne ni duk abin da manzo Allah ya sai sallu kamar ra'aytumuni usalli. A wata hadisi manzo Allah ce khudu anni manasikakum. Abin da shi ne ni da kai mu kuma makaranta jama'a. Duk abin da haka, duk sana'arka, ka samu a yini kana da awa guda wanda za ka je zanna wajen malami ka koyi karatun Qur'ani, ka zanna wajen malami ka koyi ilimin sallah, ka koyi fiqh, musamman karatun Qur'ani. Na sha faɗa mutane, wallahi shi Qur'ani sai ka zanna ga malami. An gane ko? Domin shi ne ƙa'idar karatun koyan Qur'ani. Ka je kunna kase ko kunna wani abin sauraye ka koya, wallahi ba za ka iya ba. Domin ka'ida ce Allah saukar daga sama, wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin, haka Allah ya ce Annabi Muhammad. Don ko kai dole ka san kana da malami, ka zanna da malami, ka koyi tilawar Qur'ani, ka koyi iya karanta Qur'ani, ka san ma'anar shi. Yanzu don Allah jama'a, ba ko kunya ba ne ka mutu Allah ta maka Qur'ani ka iya ba. Idan ka mutu baka iya ilimin Alqur'ani ba, baka iya sallah ba, amma kana kan da jarida, don Allah ba kunya ba. Don haka ba mu tsira sai mun dawo hanyar neman ilimi. Ko malaman da ya karantar da mu jama'a, malamai ne waɗanda ba kuma suka taka ba su. Duk inda ka taka buɗe littafi ake so ka gane. Shi yasa ce duk duniya babu wanda ke malamai alkhairi saboda certificate da Allah ta'ala ya ba su, certificate da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Al-ulama'u warathatul anbiya, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Ya ka mu yi ƙoƙari mu je mu zanna zuwa kan malamai mu karatu. Kowane mu annan ne ya tabbata ganin baki shina da malami. Malamin ko kuma da Qur'ani, sallah, tauhidi, ka gane haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka muna addu'a malam Allah ta'ala ya ji malam sai da rahama. Allah shi an shi ayyukan shi, kurakuran shi Allah ta'ala shi ya yi shi. Su kuma malaman mu ga sun a tare da mu, Allah ya ƙara musu tsawon rayuwa mai albarka. Allah ya ƙara musu ƙoshin lafiya, Allah shi ba su hankuri da muwa su ci wannan aiki gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.